Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gaman Jini, kashi na 14. Da ya sallami sojojin, masallaci ya tafi ya sallar la'asar. Ko da ya fito, mota amma ya gani za ta shiga gidan. Kusan a tare suka shiga saboda mota a hankali take tafiya. Shi ya buɗe mata mota, ta fito tana murmushi, ta ce, "Mai kafa uku." Murmushi ya yi sai da suka ɗauki hanyar ɓangaren ta, ya ce, "Amma ba ki ga haɗuwa na ƙara yi da na riƙe sandar ba ne?" Dariya ta tana buɗe ƙofar ɓangaren ta da makullin da ta ɗauko daga jakarta. Ta ce, "Aiko dai wani wasu ya ce sandar ta ado ce ba ta jinya ba ce." Zama yana rintsa ido saboda zugi da kafar ke masa sanadiyar tsayuwar da ya cire mayafinta ita ma ta zauna ta kunna Sunna TV tana cewa, "Ka kuwa yi wa antin Kamariya da mijinta gaisuwa? Abokiyar zamanta ta haihu, yaron ya koma." Girgiza kai ya ce, "Allah ya sa mai ceto ne, zan kira ta." Kai ta gyaɗa, ya ce, "Amma wai yarinyar na Islamiyya ta shiga?" Sai da ta kalle shi don tabbatar da shi ɗin ne ya yi magana. Sanin halin shi ta ce, Zama hakan ne ba daɗi, kuma akwai ta da ilimin addini. Baka ji yadda malaman suke yabanta ba. Sai dai kamar ba ta da boko, kuma kaga idan tana cikin safura har manta ciwon ta take. Sakewa take su ta wasa da su tana dariya da yara." Kai ya gyaɗa ya ce, "Ya kamata in ta ƙara samun nutsuwa tambaye ta family ɗinta. Na tabbata su ma yanzu ba sa cikin nutsuwa." "Haka ne kam, Allah da ya bata lafiya sa su kuma suna cikin ƙoshin lafiya da za su iya jure rashinta na tsawon lokacin nan. Saboda Allah ya gani ita ce da ita ce sai yanda hali ya yi." Turo ƙofar kwana aka wanda ya sa duk suka kalli wurin. Kawai da kanshi ya maida katibi yayin da amma ta miƙe tsaye tana furta, "Sanin da shigowa, Hajiya." A rana ta watsa musu dukkanin su tare da jan tsaki ta ce, "Ba haka na so ba. Sai dai Allah ne. Mai talala abin shi yake kai mutum gobe. Ba ciwo ba. Fita ma sai sun yi tunda har ɓata mani zuri'a ne. Tunda har ɓata mani zuri'a ne burin ku. Ayya, ai a rabu. A rabu a gana ma wani arziki ne. A so uwa a so ‘ya'yanta ya fi a so uwa a ‘ya'yanta, saboda wannan kiyayyar ba ta da alfanu." Suka tsinci muryar shi. Zaro ido amma ta za ta yi magana, Hajiya Baba ta ce, "Lalle Saudi. Yau na tabbatar annoba kika haifar min a zuri'a. Yanzu a gaban ki yaron ki ke zagi na, ba za ki iya tsawatar mishi ba? To ai kenan, idan ban haife ki ba ai na haifi uban shi. Shi sai ya zaɓa ko ni ko shi. Kuma zuwa ne in tafi da yarinyar da shi Muhammadin ya ƙara miki. Ina da aiki, in ita ma za ki koya mata rashin kunya sai ta yi mini inji." Amma ta ce, "Don Allah ki haƙuri Hajiya, zan tsawatar mishi. Ita kuma Amatullah ta tafi Islamiyya, in ta dawo zan turo ta." Tsaki ta tana ficewa saboda idanuwan Abrar ya fara bata tsoro. Dan tun da ya magana bai ɗauke su ba, kuma su suka yi tasirin barin wajen. Su suka yi tasirin birne sauran maganganun da ta yi niyyar yaɓawa amma. Zirga-zirga yake yi cikin wani irin zafin nama da ke nuna ran shi in ya yi dubu ya ɓaci. Hannun shi a dunkule yana bugawa ɗayan da yake miƙe. Tura ƙofar da aka yi ne yasa ya dakata tare da ɗago kai a rizge ya ce, "Nura, wai har yaron nan ya yi riƙar da zai kira ni a waya yana gaya min duka wani tsamin da ya kwana a bakin shi?" Kanan Nura da ya saba ji ya san kuma aikin Abrar ne. Ya ce, "Yalla bai, ina ga baka gama sanin Muhammad ba ne. Ai ya wuce na rasa me yasa yake da ƙarfin jini. Duk abin da kai mishi da matuƙar wuya yake kama shi. Wannan din ma ina ga Allah ne kawai ya ba mu sa'a." Wanda aka kira da yalla bai din ya ce, "Tabbas zai kuwa ci gaba da bani sa'a. Saboda ba zan taɓa lamuntar Muhammad zai ƙwace mu matsayi ko ya shallake ni ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba wallahi. Wannan din ma kuma zai san ya gaya min maganar banza." Kwafa ya ja hakan ya ce, "Ka je, kafin na yi tunanin next plan zan neme ka." Sara mishi kanan Nura Abubakar ya kan ya fice daga ofis din yana jin daɗi. Idan takama Abrar faɗin rai da jiji da kai da nuna isa, to Major Janar Habib Gali takamar shi na ce idan ya nace wa abu sai ya kai ƙarshen sa. Amma ko tana ƙarasowa ta zauna a hannun kujerar da yake kai ta ce, "Haba babana, ban san ka da wannan hali ba. Kar ka fara please, bana so ka fara maida kakurku magana. Har ƙannen ka su ji su ɗauka, ko ba komai ta haifi mahaifinku.
Mai haƙuri shi ke dafa dutse har ya sha romansa. Ko ka manta faɗar Hausawa cewa da abin da ruwan zafi ya dafa, idan aka yi haƙuri ruwan sanyi ma zai dafa. Ka tausashi zuciyarka a duk sanda ta soma. A duk da ta so rama aikata wani abu da ta san ba daidai ba ne, ka ji ko? Ninsa idanuwan shi ya buɗe a kanta hankali ya ce, har yaushe amma? Sai ran da kika fara kika mutu za mu yi da na sanin rashin kwatar miki faɗa a gidan nan? Amma please, ko Allah cewa idan ba za ka iya haƙuri ba karama daidai da yadda aka yi maka. So ɗaya kikan ɓoye damuwarki kawai saboda kar mu ɗau mataki, amma yanzu kam na gaji da ganin shimfiɗaɗɗiyar damuwa kwance a idanuwanki. Kaina na sara, bari na je na ɗan huta kafin magariba. Miƙe waye bai jira cewar ta ba ya fice. Da ido ta bi shi, wannan ma dai ta san halin shi, ta ɗan dai mishi faɗa ne. Miƙewa ce ta shiga kicin saboda yau ita ce da Abu. Ya ma yi tafiya, sai bayan magariba jirgin su zai taso. Tana da tabbacin zai kai wajen 9 kafin ya shigo gidan. Hakan ya sa bata damu da ɗora girkin da wuri ba. Tun daga je Islamiyya har kawo yanzu da suke tahowa hankali don komawa gida. Bata da daidai ba, amma wa za ta kasa ganin murmushi a saman fuskar ta ba. Tafin hannun da ke gumi ta kalla tare da kallon sashin shi a sanda suka shigo harabar gidan. Magana Hindu ce ta katse ta, ta ce, ni kan Amatullah kamar wani abu na damin ki. Ga baki ɗaya yau kin zama shiru-shiru duk da ga yara zagaye da ke. Kallon Hindu ce ta ce, lafiya kallon Hindu, kawai bana ɗan jin daɗin jikina ne. Amma na san zuwa anjima. Wata irin bangaza da aka yi mata ne ya sa magana ta yankewa tare da hansula ta faɗi ƙasa. Hannunta ya bige da interlock na ƙarshen siririya hanyar da fulawoyi suka yi wa ƙawanya. Hasbunallah wa ni'mal wakil ta furta a sanda yinda ta ce subhanallah. Yaran kuma suka yi ihu suna faɗin adda Amatullah. A hankali ta kai idanuwanta kan mai wannan aiki, ba kowa face ba ce Sumayya. Ta riƙe ƙugu tana watsa mata rara ta ce, ke tsintacciya. Hawaini yake da kiyayi ramata, wallahi zan iya kashe ki kuma na kashe banza. Idan kika ci gaba da shigowa gonar da ba taki ba. Na lura da take-taken ki akan mijina tun ina ɗauka ba komai ba. Har aka fahimtar da ni. To ki sani ba da aljanu masu sauƙi, banza kawai. Ta ja mugun tsaki kafin ta fice fu. A hankali Amatullah ta sauke idanuwanta ƙasa. Inda ce ta karaso ta kama ta sukan yi hannunta da ya taɓa a ƙasan fulawa ta kakkaɓe duk da tana ji yana mata zugi. A hankali ta ce, don Allah inda ka a mata ji wannan abin da ya faru kin ji? Kai ta gida dukawa ta da yaran ta ce, duk wanda ya faɗa wani Anti Sumayya ta tura ni to mun yi faɗa. Ba zan ƙara kallon shi ba bare ma in yi mishi assignment na Islamiyya. Kai duk suka gyaɗa. Afra kamar za ta kuka har suka ƙarasa ɓangaren amma. Tana da kicin tana aiki suka shiga duk suka yi mata sanda gida ta amsa. Kan Amatullah ta ƙaraso ta ce, amma da me za a taya ki? Amma ta ce, yanzu dai da yake cire uniform ɗin nan ki sanya kayan gida. Ki ji Hajiya babba na kiran ki, ta ce aiki take da ki babu mai taya ta. Ta faɗa hakan ne kawai don kwantarwa da Amatullah hankali, amma masu aiki nawa ne a ɓangaren Hajiya babba. Amatullah ba ta kawo komai ba, ta tafi ɗaki ta sauya kaya kan ta fito duk yaran sun wuce sashen iyayensu. Inda ta samu da ita ma ta sauya kaya tana taya amma ɗin. Da dama gyaɗa saboda yi wa Abu kunun gyaɗa da ya ce yana so. Amma na tafi, ta ce to sai kin dawo. Fita ta yi tana tafiya tana sake juya maganganun Sumayya, kenan Sumayya zarginta take tana alaƙa da mijinta. Me zai kai ta wannan gangancin wai haihuwa da damuna? Ko da abin da ke ran Jabir kenan, Allah kar ya bashi sa'a furta mata, don ita kam da kamar wuya da iyawa da gidan tana zaune ne kawai, amma ta san kwanakinta ƙirgaggu ne. Ciyar Fulani a tsorata ta ɗago nuna ta da hannu yana dariya sosai ya ce, matsoraciya kawai. Kin koyan da kika zaro manyan idanuwan ki ɗin nan? Ya ƙara shi yana zari nashi da ba su kai nata girma ba. Ba da san da ta fara dariya tana hararar shi ba. Ta ce, kai Uncle J, ba ka rabo da zolaya. Ya ce shi yasa kowa ke sona ba irin wancan sojan ba. Dariya ce sosai ta ce, ayya har ka sa na tuna wani da ke min complain. Amma da Abu sun fi son wani soja a kan shi. Harara ce ya ce, yaushe Fulani suka iya zaurance? Tana murmushi ta ce, kana tunanin ku ne kaɗai kuka iya? Ai mu ma da namu na Fulatanci. Misali Mukan ce wanda mai tsallake ruwa ba zai yi wa wanda kada ya ciza dariya ba. Yana gyaɗa kai ya ce na san wannan, ke ni ma fa rabin bafulatani ne. Ta ce wanda baya jin komai ba. Ya ce yanzu ba wannan ba sai ina. Tunda suka tawo take dan jin wani yanayi, sai dai bata kawo komai ba. Ta ce wallahi Hajiya Babba ke kira na, zan mata wani dan aiki. Yana shirin magana kenan ya kula da shi, da sauri ya ce ya mu barka da yamma. Da sauri ta ɗago ta kalle shi ba tare da ya nuna ya san da wata halitta a wurin ba, ya wuce abin shi. Sai kuma ya dakata tare da cewa Jabir. Da sauri Jabir ya juya ya isa gare shi. Bata tsaya jiran Jabir ba, sai saurin wucewa ba tare da kowewaye ba. Da sallama ta tura ƙofar falon, Hajiya Babba da ke zaune kan kujera ta amsa tana watsa mata rara. Sai yanzu aka ga damar turo kin? Da sauri ta zube ƙasa ta ce ki haƙuri Hajiya, yanzu dawowar mu daga Islamiyya kenan. Tsawa ta daka mata, rufe min baki. Dube ta sumi sumi kamar mutuniyar kirki. Ki wuce, akwai wanki na akan gado, ki kwaso ki je ki mai. In kin gama ina son tuwon sakwara da miyar kifi. Aladabce ta amsa tare da mikewa ta shige ɗakin nata ta kwashi wankin. Tana fitowa ta ganin tsaye tana magana da Hajiya Babba. Har za ta wuce Nadira ta ce ke mai dattin hula. Ke mai dattin hula bai koya miki tarbiyyar gaida na gaba da ke ba ne? Ras haka maganar ta sauka mata. Wani irin kuna ne ya ziyarci zuciyarta tabbas. Da wata ce a nan ta tabbatar da Nadira ta karɓi mari. Sai dai da abin da zai faru ya faru, sai dai ita mai yawan haƙuri ce. Ki daina kallo na da waɗannan mayan idanuwan naki ko sai na tsone miki su. Ta ji maganar Nadira a sama, da sauri ta dukar da kai ta ce ki yi haƙuri anti, na yi ni. Tsaki ta ja tana mai da kallon ta kan Hajiya Babba ta ce yauwa Hajiya. Wallahi malamin nan ya ce aure na da Abrar ne kaɗai zai warware duk matsalolin gidan nan. In ba haka ba akwai babban tashin hankalin da zai faru nan kusa ta sanadiyyar shi. Kin ga idan aka yi auren zan iya controlling ɗin shi. In hana shi aikata ko ma menene yake shiri. Hajiya Babba da aka zurma ta ce kuma fa haka ne. In ma ba dan ke da kike son zuri'ata da alkhairi ba, zai tallafa ya auri wannan basamudan tuzurin. Da na tabbatar ko shedan tsoron fuskar shi yake yi. Iyanan ta ji a sanda ta karasa ficewa daga falon, magana Nadira ya bata mamaki. Yayin da magana Hajiya Babba ta bata dariya ainun. Namiji kamar Abrar ne za a tallafa a aure shi? A nan bayan ɓangaren ta ta fara wankin duk da hannunta na matuƙar yi mata zafi saboda faduwar da ta yi a kai. Sai dai bata damu ba, haka ce ta gama ta shanya su tas. Kicin ta koma, duk da babu ɓangaren da ba a turo wa Hajiya Babba. Duk da babu daga ɓangaren da ba a turo wa Hajiya Babba abinci. Sai dai jikokinta su shigo kowa ya ɗauki abin da yake so, musamman ta ɓangaren daɗi da ke da 'yan mata da yawa da duk ba su kai ga aure ba. Sai samarin gidan idan aka cire yaran, amma da idan ba dole ba babu abin da ke kasu ɓangaren. Hannun damanta ba zai iya daga sakwara ba, hakan ya sa ta yi amfani da ta na hagu ta dake shi. Ta riga da ta hori da aiki saboda dadarsu tun suna shekara 9 take sakan musu aikin gida ta su yi su gama kuma su fita kiwo. Kuma abincin da Hajiya Babba ta zaɓa su ma suna yi. Idan Allah ya taimake, inda Allah ya taimake ta kenan da irin wannan abubuwan 'yan gayin ne, da bata san yadda za ta yi ba. Bayan ta gama ta shirya ta zuwa lokacin har an idar da sallar magarba. Ita bata ma samu ta yi magarbar ba. Akan dining ta ajiye, Allah ya taimake ta Hajiya Babba na sallah a falon daga gefe, hakan ya sa ta yi sauri ta fice. Takan yi mamakin rashin hayaniyar gidan ko don kasancewar shi mai zurfi ne, bata sani ba. Babu kowa a hanyoyin wanda zaka ga sun rarrabe daban-daban wanda zai ƙarasa ɓangare-ɓangare. Hannunta da ke matuƙar zugi zuwa yanzu ne take riƙe da shi tana ɗan mummurɗawa. Tare da yarfarwa tana cije baki. Kamar an ce kyat wutar gidan gabaki ɗaya ta ɗauke, sai duhu ya mamaye ko ina. Dakatawa ta zuciyarta na doka saboda tsoron duhun da take da shi, wanda ciwo ne da ba haka take ba. Da ba haka take ba kuma bata gama sanin kan gidan ba. Ba za ta taɓa gane sashin amma a haka ba. A hankali ta ji wani abu kamar tsutsa na bin kafarta. Abinda duk yawanta a daji take matuƙar tsoro kenan. Kamar ranta. Can daga nesa ta ji ana cewa ga ta can.
Dama a tsorace take, ba inda baya rawa a jikinta. Ihu take shirin tsala jin da gaske tafiyar tsutsa take ji a kafafuwanta. Cikin zafin nama ta da an fusgo ta. An haɗe ta da bayan gidan da bata san na wani sashi ba ne, tare da ɗora mata hannu a baki. Lumshe idanuwa ta fara, alamun za ta iya suma a kowane lokaci. A hankali ta fara sulalewa yayin da torchlight da maganganu kaɗan-kaɗan suke faro ta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.